Sha'anin tarbiyya fa, ko ita kanta tarbiyyar nan fage ne mai faɗin gaske, yana da buƙatan tsananin kulawa ta kowane janibi, domin mutum bai ansa sunan shi mutum sai ya sami kyakkyawan turba na rayuwa mai albarka wanda iyaye za su dasa shi a kai. Idan aka rasa tarbiyya daga gida, to subhanallah, dama ta kubci. Ba yadda za a yi wani malami a makaranta ta islamiyya ko makaranta ta zamani ko wani limami wajen huɗuba ko wani malami mai karantawa tsakanin magariba zuwa sallar isha ko mai karatu a soro da za a ɗauki littafi a je gaban shi a karantar, ya shiryar da wannan mutum, ya tarbiyyantar da shi har ya zama to ya amfani kan shi, kuma a wayi gari yana amfanar al'umman Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ba zai yi ba. Don haka rayuwar da ta kan gyaru ne ta zamanto ingantacciya idan ya samu sa'ar zuwa duniya ta hannun iyaye na gari. Wa kenan da ba dukkan mu na masu hankali ne, mun san su. Uwa ne da uba. Wa ya kamata a fara samu, uwa ko uba? Uwa. Uwan ta zamanto irin wanda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya nuna maka kai musulmi, to ana muka samu matsala. Yawancin mu ga mu sallah ne hada mu da juma'a nan, Allah ya sa mu yi ta dace. Amma abin da zai faru wajen aure shine ba abin da yake tara mu anan. Mun sani dole sai mun yi sallah sannan muke zama musulmi a zahiri, ba da tana faɗi. To abin da ba sallan ba, ana buƙatar musulmi ya san tarbiyyar musulunci, ya ɗauke ta ba ya zama to ita ce zai yi tunda bai yin sallah. To haka wajen aure, yawa yawan mun haɗa mu 10 za ka ga mutum tara sha'awa ce ta harkar rayuwar duniya. Yarinya kyakkyawa ce, kyau ne ya ɗauke shi. Yarinya fara ce karma mala, ai farar mace ko nawa ne Alaji zan biya ya aure ta. Fara yake so, baya son baka. Doguwa yake so, yar mai kuɗi yake so, yar wane, yar wane, yar wane, ya mai kaza, kawai sha'awarsa kawai. Ba yanda addini ya nuna ba. Addini kuwa, matsayin mu na musulmi masu son su rayu ƙarƙashin karantarwa ta addini, in kana so ka samu jama'a a gida masu kyau wanda za su amfani kansu, su amfani ku iyaye, haihuwansu yi kyau, su amfani mutan gari irin wannan gari na Gidan Dutse, ba ko Gidan Dutse ba har da Duka, ba Doka ba ko har ƙaramar hukumar Lere gaba ɗayanta da jihar Kaduna da Najeriya, to sai an samu uwa ta gari. Ko manoma ne, babu wani mutumin da zai je samu saiman gona a ce zai shuka, da wani ya leƙa gani shi, kai na ganin duwa a gona, kuma ka mai garma ne a gona, in kai shuka asara za ka. Wai yana gane cewa gonar ba ta da kyau saboda ya ga abubuwa guda biyu wanda in ana samun su a gona, to gonar ba ta yi. Kila ma ka je ka yi warance ne a kamfanonin da suke raba bashi, kana so ka samu ga darajar amfanin gona ya hauhawa sama da kowane shekaru, to sai aka ce ka samu gona mara kyau, ba wani mai hankalin zai je karɓa shuka. To in gona ana buƙatar samun amfani ne, ya zamanto shi ne samun nasarar noman da za ka yi, to haihuwar da za a haifa maka abin haihuwa kuwa shi ne babban tanadin da ya kamata kai fiye da gona, ko shakka babu. Shi ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ce fa alayka bi zati din. Da ya bada labarin abin da a yi a cikin musulunci ta fuskar aure, sai ce ina horanka da ma'abociyar addini. Sai ya ambata maka abin da biyo ba, ya ce tarbiyyar ya daka kalmar tarbiyya ta samu. Amma duk wanda ya auri wanda sha'awa ce ta burge shi ya aura, to shi ma ya sani in dai kyau ne ai akwai kyan dan maciji. Dan maciji yana da kyau, amma ba za ka ɗauko shi ka sa shi a duk ba. To duk wanda ya ɗauko yan da ba Annabi ya nuna ta bai ya aura, to ya san abin da ya aura, ya san kuma irin da zai samu a cikin gidansa, irin wanda ko da ya mutu ne Za su aikata aiki na alkhairi a ce Allah ya ji mahaifa, ko wanda za su je suna yin kashi ne mafi karanci akan titi da wajen hutawa mutane, wanda manzo Allah ya hana al'umma domin zai jawo la'ana, irin su za a haifa? Amsan ya rage gare ka a matsayin ka na mai hankali. Don haka rana ita yau mun kawo aya da Allah ya ja kunnen muminai su kare kansu da na iyalansu daga fada wuta. Mun bibiyi malaman tafsiri, sun bayyana mana manufan kariya shine ilmantar, ka ilmantu, ka ilmantar, ko ka nemo wanda zai ilmantar, ko ka biya a je inda ake yi a sami ilimi na sanin yadda za a bauta ma Allah. Mun faɗo kan abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana ishara cikin hadisi, wanda ya zaunar da yaro yana gaya mishi, yana jefa mishi kalmomi na tarbiyya. To yau mun waye gari muna akasin abin da manzon Allah ya ce. Muna ta haihuwar ne kawai, ga sunan matasan sun taso, abin da ya kamata mu ba su tun suna ƙanana ba mu ba su ba, yanzu sun zama to mana ƙashin makogwaro. Muna fama da bala'i, mun rasa yadda za mu yi. Gabar ba daɗi, yamma ba daɗi, kudu ba daɗi, arewa ba daɗi. Me yasa? Mu muka ja kanmu. Dole mu koma cikin hayyacinmu, dole mu kalli abin da Allah ya halicce mu, mu yi shi domin shi aka halicce mu, mu tarbiyyantar da yayayen da namu, mu yi amfani da dama mu na rayuwa kafin lokacin da rayuwa za ta zo ya zama ba mu da ita. Ya ku bayan Allah, a ƙarshen ƙarshen mu na rana ita mun ɗauko batun Luqmanul Hakim, wanda muka ji Ubangiji tabaraka ta'ala ya ɗauko mana hoton tarbiyyar da ya yi ma ainihin ɗansa. Sai ya fara da asalin da mu ba ma farawa da su. Abinda muka ji kuwa, Allah tabaraka ta'ala ya gaya mana cewa Luqmanul Hakim ya zauna da ɗan shi ya ce: "Ya bunai la tushrik billah, inna shirka la zulmun azimun." Ya kai ɗana, karkata da wani da Allah, bauta ma Allah shi kaɗai, babu sarki, babu gaurayi, domin haɗa Allah da wani zalunci ne, zaluncin kuma yana da girman gaske. Sai malaman tarbiyya suka ce, to ku kalla da kyau ya ku iyaye, ku kalla da kyau ya ku malaman makarantu, in dai tarbiyyar mutum za ku fara, Allah ya tallafa ma, to ka fara da abin da Allah ya nuna, ka fara da samu ɗanka sanin wa ya halicce shi. Nawa nawa ne ‘ya'ya in gari ya waye, ko kun ce iyaye, nawa nawa ne in gari ya waye ‘ya'ya suka zo gaida iyayensu, iyayen suka ce zauna, su fara tambayar su ko su gaya musu irin wannan magana da Luqmanul Hakim ya fara gaya ma ɗan shi. Hikimar labarin shine mai bi umarni, labari na umarni. Allah ba mu labarin Luqmanu, ba mu ji ne ba mu ce to haka ne, a an ce mu yi ne, yana hukunta yi ne. Da lokacin ɗanka ya zo ya gaishe ka, sai ka san wani sako za ka gaya mishi. A dukkan ɓangare na tarbiyya akwai zaunar da ainihin waɗanda suka zo wannan wurin don samun wannan tarbiyya, a gaya musu magana na gari kafin a ce a gaya musu na keɓe. Me nake nufi da wannan? Makarantunmu na islamiyoyi, shugabannin makarantu suka sanya makarantu yaran a gaba, yau su gaya musu fari, gobe su gaya musu tsumma, su gaya musu mai kyau, su gaya musu mara kyau. Wannan shi ne assembly da malaman makarantu na gwamnati suke yi, har ma da private. Da safe a yi assembly, idan firamare ya headmaster ya fito ya ce kaza ne za a yi, kaza ba za a yi ba, na kafa doka kar wani yaro ya zo da kaza da kaza. In ka je secondary school da safe za ka dan baka yi wannan ba, abinda Allah ya hakaito shi a cikin suratul Luqman na wannan kisa bai amfane ka ba, ba za ka su yake ba. Sun fara shiga na shekarun hauka, wanda ba ke cewa haukan kuruciya. Tafiyar shi ma ya canza, ka kalle shi da kyau. Duk wanda yake shekara 14 zuwa 18, ɗanka ne, ka kalli tafiyar da yake, ba irin lokacin da yake shekara 7, 8, 9 ba.
To a lokacin zai iya jawo maka abin da da ka yi amfani da aslubi na tarbiyya islamiyya, ka dasa mishi abin da ya kamata ka dasa mishi, to da yanzu maka bai zama to maka fitina ba. Amma a yau 'ya'yanmu mun wayi gari su ne sace-sace. Allah ya shi mutane su ne shaye-shaye. Masara na gida, yara za su tsallaka da katanga su fesa wani sinadari su kwashe ma mai gida amfanin gonar shi, abin da suka so su yi masu tafi shi. Yau na ganin ko kwana 7 ko zai kai 6 ko bai kai ba, limamin ramin kura Mala Aminu har gida suka shiga suka ɗiba mushi buhun masara, buhun wake 5 da masara adadin ko 4 ko wani makamancin wannan. Biyu ko masara ƙwaya biyu. Ina ji hannu wata mai da namshi kenan. Na ce malam baka je ce ina na ji suna fesa wani sinadari, sai sun fesa wani abu, kuma ba ƴan wani wuri ba ne, ƴaƴan mu ne. Ko ba ƴaƴan mu ne ba? Ƴaƴan mu ne. Yamma ta yi za ka gansu ba su a islamiyyu, suna gidajen fim. Yamma za yi ka gansu ba su a islamiyya, suna filin ƙwallo. Wani abin da zai yi zai sata ne ya je ya sai waya in ya sayar da waken ko masara. Ya ce na saci guda huɗu kawai ta ishe ne sai an mai kyau. Kuma ga ƙarfi zai saka buhun a wuya, zai iya tsallaka katanga da shi kuma ya je sauƙi kana bacci kuma ya ɗauka tafi da shi. To su ma ɗin a yi lalacewar tarbiyyar ne yasa haka. Saboda haka ya za mu yi da wannan? Daga ɗan wannan ne fa sai zama kuma informan waɗancan. Daga wannan da kake ji da gani ya saci buhu 2, ya saci buhu 3, sai ya zama informa na waɗancan. Su a waɗancan yanki da nasu zai ce gashi nan ya dawo, gashi nan ya fita, mu je ba a rasin nashi waje kaza. Shekaru aru aru a baya in ka ji an ce an yi roadblock ana robbery, to za ka san da inyamurai ne da Yarbawa. Amma yanzu ba ƴaƴanmu ne. Me yasa mun sake tarbiyyar da iyayenmu suka yi mana da kakanninmu? Da kuma aure za ka yi sai ka je kai saukan Qur'ani, an yi maka sauka, ka samu natsuwa. Gashi dai ba ilimi ne na sanin addinin kai ba, a karatu ka iya, amma sai ka tadda tarbiyyar da aka yi maka sai ya zama to ka sha bamban da wanda bai je ba. Domin ba su yanzu ana gama harkokin masarar nan yanzu rani ta shigo, to kowanne mun ya sa abin da zai faru. Dan da an gama tsince wake, an gama gyara masara, duk an dawo da shi an jera. To kuma bai da abin da zai yi, kuma bai yi ba, bai noma komai ba, kuma bai da komai. Baka sashi a makaranta ba, ya taso baka ce mashi komai ba, sai dai bazara in yayi kai da shi ka ce mashi tashi mu je gona, iya kanka da shi kenan. In ya ki a ji ku kuna hayaniya kana bishi a guje. To ya ku jama'a musulmi, wannan ba zai kai mu tudun mun tsira ba. Abin da zai taimake mu shine mu koma da tunani cikin jikunanmu, mu koma mai kalli ainihin tsari na addini a matsayin na musulmi, mu kama 'ya'ya mu tun da wuri, mu hana su sukuni daga wannan makaranta sai wannan makaranta, daga wannan makaranta sai wannan makaranta, har Allah ya sa su tashi akan irin wannan tsari. Idan muka samu muka yi musu irin wannan tarbiyya, to insha Allah in ka sake shi ma baka ce mishi komai ba, duk inda kake zai neme ka. Kuma duk abin da kai mishi ka samu a duniyar nan kai mishi, wallahi ka yi zama alashi za ka kwasa. Domin yanzu yake da rauni, ka samu duk abin da ka samu ka ba shi ya ci, ka yi mishi sutura, ka sa shi a makaranta, to daga lokacin da ya samu ƙarfi kuma shi duk abin da ya samu zai tuna da kai. Allah zai sanya mishi tunaninka kuma ya tausaya maka. Amma idan muka ce za mu sake su ne suna ganin ba a jikin transformer, ba abin da suke yi kawai wannan ya ja nan, wannan ya ja can, to ka ci amanar iyayenka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, Kowa wallahi billahi sai an tambaye shi kiwon da aka bashi. ‘Ya'yanka nawa? To ko ɗaya ne, Allah sai ya tambaye ka yaya kai da shi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya jera kowa da kowa ya amince shi, ya ce wal Imamu ra'in, shugaba a dukkan mataki na shugabanci mai kiwo ne, wa huwa mas'ulun an ra'iyyati, kuma za a tambaye shi kiwon da aka bashi. Idan aka ce shugaba ne kai a gida, da matanka da 'ya'yanka su ne wanda suke ƙarƙashin ka, kuma za a tambaye ka game da su. Sai ka bar su suka zama to mana annoba a gidan dutse. Dalili, ba abin da ya dame ka, kai ka ba da kunci ba dai kawai ka tafi, ba ruwanka. Sun yi sallah baka sani ba, sun je makaranta baka sani ba, kila ma ba sa su a makarantar ba. To ba za ka ƙetare ba za ka tashi a gaban Allah ba, sai Allah ya tambaye ka. Ko sallolinka da azuminka sun zamanto normal, sun cika, alhamdulillah, a aljanna za je ko an gama lissafi, to sai kuma wanda aka baka kiyon su, ga matanka ga 'ya'yanka, dukkansu za a taro su a gabanka. Saboda haka wajibi ne mu ji tsoron Allah, mu tabbatar da aikin da Allah ya ba mu ba za mu iya yi 100% ba, amma mu kama hanyar Allah shine zai taimake mu. Kar ka yadda shaitan ya baka tsoro, tunda kullum za ka fita ka nemo abin da za a ci, ai wannan abin da kake badawa ake ci, ai gina gangan jiki yake yi. Ruhin fa baka bashi nashi abincin ba, to Allah ba zai ƙyale ka ba. Da haka da wannan nake jan hankalinmu, saboda wannan hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da ya ce kowannen mu za a tambaye shi akan abin da aka bashi kiwo. To kar ka ce ni yaya zan yi, ba ni da shi. Dama ya baka da shi, wa yake da shi? Inda wanda yake da shi daga mu hannu shi, ni ina da shi. In aka yi magana Allah ba wani mai wani abu, ba wani mai wani abu. Allah ne mai komai, Allah ne mai kowa. Shiga hanyar ka gani, Allah ba zai taimake ka ba? Zai taimake ka. Amma ka ce baka da shi ne, ba ka kama hanyar ba, ya baka ruhin da ke gangan jikin ɗan naka yake gane kuma naka ne, ai nashi ne, shi ya hura. Numfashin da yake shaƙa ba ce ka je ka nemo mishi ba, ka bashi da ubangijin shi, ya riga ya tanada mishi ainihin gas ɗin da zai dinga shaƙa yana fesarwa har ya mutu. Wannan baka da kokawar da zaka ba da. Amma ka je ka nemo abin da zaka mishi sutura bayan ka bashi abin da zai ci, ka je ka nemo abin da zai yi karatu, ka tsare shi sosai. In ba haka ba, billahi azim, yan banga za su kama sai sun caje ka 3 cikin 10 na abin da aka ba da a makaranta. In ko kana da hikima, sai ka tsare shi, ka hana shi sukuni. Da ya dawo wannan makaranta ya je wancan makaranta, ba da sukuni har bacci ya zo mishi, shikenan magana ya kare. Amma da ka sake shi, to akwai ƙungiyoyi na irin waɗannan mutane. Yanzu akwai yaran da zarar sun zo sun zauna suna kallon yan uwansu, waye mai waya, da ka ɗan yi motsi ka sake, sai ja waya, sai kashe ta, sai je siya. Shi sa abin da yake kenan. Wanda kuma yake nan yake karanta uwarsa, yana son ta sake ta dan ije wani abu, da zarar ta shiga bayi ko ta je kici, sai ya ɗauka sai fita. Ba za ta ce ma kowa komai ba, ta san shi shigo, shi ya ɗauka. To waɗannan illolin da ke faruwa da mu, me ya haifar da su? Sakewa kan abin da Allah ya ba mu nauyin kulawa da shi, shi ya haifar da shi. To tun kafin abin ya zo ya sha ƙarfin mu, an fa kama hanya. To mu tsaya da gaske, mu yi ɗammara, mu yi tsayuwar daka, domin mu kiyaye kawunan mu, mu kiyaye ƴaƴayenmu. Ko nawa Allah ya ba mu, zai ba mu inda za mu. Allah ka ba mu inda za mu. Ubangiji yau ganka kana ƙoƙarin biyayya gare shi, kuma sai ya buɗa maka. Amma ka zama mutakabbiri, ka ce kai ba za ka biya, za ka za yi wanne za ka ji da shi, an ce ba ice, an ce to da ka san ba ka da za ka yi ka nemo ita, wace ka ɗauko ƴar wani har ta fara haihuwa maka? A sai ka hakura. Duk wanda ya san bai da yadda zai ba ce ɗauko ba. Har ka ƙare rayuwar kana musulmi, in ka mutu ba kai aure ba, Allah ba zai tambaye ka dan me bai kai aure ba. Amma in kai auren kai hafi yayaye ka ba su zaman to annoba, sai Allah ya tambaye ka. Allah ka samu gama lafiya. Wannan shine ɓangare na biyu dangane da abin da ya shafi ɓangare wato batun nan na tarbiyya wanda yake fage ne mai faɗin gaske. Allah ka ba mu ikon ɗaukar nauyin da ka ɗora mana. Allah ka shirye da mu, ka shirye da zuriyar mu.
'Ya'yayen da suke yin wannan sace-sace, muna yi musu addu'a, Allah ka shirya da mu da su hanya madaidaiciya. Waɗanda ba sa yi kuma, Allah ka ƙara shirya da mu da su hanya madaidaiciya. Muna addu'a ga masu shaye-shaye. Ya Ubangiji, muna roƙonka, 'ya'yan da suke shaye-shayen nan, Allah ka shirya da mu da su hanya madaidaiciya. Waɗanda ba sa yi kuma, muna roƙonka, Allah madaukakin sarki, ka ƙara shirya da mu da su hanya madaidaiciya. Allah, kar ka sanya 'yan kidnapping a cikin zuriyarmu. Masu yin, Allah shiryar da su. Allah, kar ka sanya 'yan kwanta-kwanta cikin zuriyarmu. Masu yi, Allah ka shiryar da su. Allah ka rufa mana asiri duniya da lahira. Wannan fitintunu da muke fama da shi, muna roƙonka, Allah madaukakin sarki, Allah ka yaye mana.